فمده مدا طبيعيا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau kamar yadda muka saba za mu gabatar da darasi ƙarƙashin rabe-raben maddoji. Wannan shine darasinmu na 17 a jerin giyan darussa da muka gabatar. Yau za mu tashi akan madda da take bayani akan almaddul aridul lisukun. A wancan darasin mun karkare ne akan almaddul jaizul munfasil, yau kuma za mu tashi akan almaddul aridul lisukun. Malam ya ce almaddul aridul lisukun, bayani dangane da maddul aridul lisukun, wa huwa alwaqfu ala akhiril kalima, shine tsayuwa akan ƙarshen kalma, wato a tsaya a ƙarshen kalma, to shine ake nufi da maddul aridul lisukun. Wa kana qabla al-harf al-mawquf alayhi ahadu hurufin maddi. Na'am, wato kuma ya kasance kafin harafin da za a tsayu a kansa ya kasance ɗaya daga cikin harfofi ne na madda. Ahadu hurufil maddi tabi'i, wato ya kasance ɗaya daga cikin harfofi ne na maddi tabi'i, allati hiya, su ne waɗanda aka kiraye su da al-alfi wal wawi wal ya'i. Wa'innan maddoji, wannan harfofi na madda su ne mene? Al-alfi wal wawu wal ya'u, dukansu su ne huruful maddi. Na'u misali al-iqab, al-iqab. Idan muka lura mun tsayu ne akan harful ba, to kafin ita harful maddi ne ya zo kafin ita, shine al-alfi maddi. To a nan wuraren za mu ja, za mu tsawaita, shine za mu ja madda, da kuma ya'malun, ya'malun shi ma ɗin kafin nunun mun samu wawun min hurufil maddi. Sai kuma khabir, wannan shi ma kafin harafin da muka tsaya a kan shi ra'un kenan, mun samu ya'u wadda ake kiranta da ita ma daga cikin harfi ne na madda, ita ma ɗin harafi ce ta madda. To wa yajuzu fi maddi hi thalathatu awjuhin, ya halasta wurin jan maddan ya kasance an ja su ta fuskoki guda uku. Na farko shine a tulu, na farko shine a tsawaita wurin jan maddan, wa huwa sittu harakati, ana kan ja mashi harka gwargwadon harka guda shida, akan ja harka guda shida. Sannan na biyu, fiska ta biyu shine wattawassutu, akwai kuma wato tsakaita, za a tsakaita shi, ba a ja shi ya kai yan tsawaita ba, sai a tsakaita ya zanto tsaka-tsakiya. Wa huwa arba'u harakatin, shi kuma guda harkoki guda huɗu ake ƙidanyawa. Wal qasr wa huwa harakatani, kuma inda ake yin gajartawa shine shi kuma yana da harka guda biyu, harka biyu ake ja mishi, ya zanto an mene, an gajarta, shine fiska na uku. Wa sumiya aridan li'annahu arada alayhi sukunu fi halati alwaqfi. An kiraye shi da arid ne, aridan, saboda me dalilin da yasa aka kira shi da aridan? Li'annahu arada alaihi sukun, saboda ana bijiro mishi da menene? Sukun. Wato ana bijiro mishi da menene? Da ɗauri. Ɗaurin da aka bijiro mishi da shi shine dalilin da yasa ake kiran shi aridan fi halatil waqfi, yayi tsayawa, yayin da mutum zai tsaya.
Kamar yadda muka kawo misalin al-iqab, yayin da zaka tsaya akan bawun ɗin nan zaka bijiro mata da ɗauri ne. Al-iqab ya'malun. In muka lura za mu ga al-iqab yana da wasali ne mai kasra. To amma dalilin tsayuwa da za mu yi akan shi sai muka bijiro mishi da wasali da ɗauri. Haka ya'malun, nunin da muka tsaya akan ta tana da wasalin fatha ne, amma saboda tsayuwa da za mu yi akan ta sai muka bijiro mata da ɗauri. Haka khabir, shi ma khabir yana da wasalin dammatan ne, amma dalilin tsayuwa da za mu yi a kansa sai muka bijiro mishi da mene? Da ɗauri. Wa idza lam yuqaf alayhi kana lahu maddan tabi'iyyan. Idan ya kasance ba za mu tsayi a kansa ba, to yana da kaso ne na madda na ɗabi'a, wato madda wadda ake ta al'ada. Kamar yadda muka yi bayanin madda wadda take ta al'ada shine wadda aka halicci mutum da ita. Dukkan yaruka suna da ɗabi'o'i irin nasu na magana, to ya kasance sun ɗabi'antu da wannan abin, halitta ce. To ya kasance duk lokacin da za su yi magana, in kai saɓanin yaren ne sai ka ji ƙila ka faɗi wani kalma inda ƙila mai yaren ya saurare ka sai ya cewa ka kuskure, saboda menene? Ɗabi'a ne wanda yake ta yare, ba kaɗai ta taƙaita ba ne akan Larabci ne ke da wannan ɗabi'a, kowane yare yana da irin nasu salon. Wannan shine ƙarshen na muke da suna bayani akan maddul aridul lisukun. Yanzu sai mu garzaya zuwa ga maddul badal. Al-maddul badal wa huwa shine maddan ta huɗu a cikin lissafin wannan, a cikin lissafin wa'innan maddojin da muka lissafa guda 13. Wannan shine ta muke da suna ta huɗu. To kamar yadda muka yi ce ɗin maddul badal, wa huwa yajtami'u al-maddu ma'al hamzi fi kalimatin, wato shine haɗuwan madda tare da menene? Hamza. Fi kalimatin, a cikin kalma, wato shine ake kiran wannan madda ta zamanto maddul badal. Ta haɗu da menene? Harfin maddi da kuma hamza. Ga muke suna, ga harfin maddi tare da madda a cikin kalma guda. Lakin taqaddamu hamzatu ala al-maddi, sai dai akan gabatar da menene? Hamza. Sai an gabatar da hamza kafin a sami menene? Harfin maddi. A sama harfin maddi. Shine sai malam yake cewa mithlu, misali, sai an sami mene? Madda. Sai an sami hamza kafin a sami harfin maddi. An gane? Dole ne ya kasance an sama hamza sannan harfin maddi, sannan madda ta zo bayan shi. Mithlu shine inda malam ya ce Adamu, Adamu da kuma imanu, imanu. To idan muka lura hamza ne ta fara zuwa sannan sai madda. Duk da cewa za ku ga kalmar Adamu, in muka lura za mu gani muke suna alif ne tare da mene? Madda a saman shi. Amma asalin shi asluhu a Adamu, a Adamu. To wannan hamza ɗin ta biyu wato an komar da ita madda ce. Idan ta tashi daga matsayinta na ne wato mai wasali, sai a komar da ita mene? Madda. Adamu sai muka ja haka mai Hafsa yake karantawa Adamu. Sannan kuma imana, imanu, shi ma ɗin bayan hamza ɗin an sami harfin maddi wato ya'un kenan. To a nan wuraren shi ma ɗin za a yi mashi madda ne ta ɗabi'a, wato maddul badal kenan ko ba ta ɗabi'a, kan in ce ɗabi'an cakuɗa karatu. Wannan maddul badal ce. Ƙa'idan shine ya kasance an samu hamza kafin menene? Harfin maddi ɗin. To yanzu wannan sunanta maddul badal. An fahimta? Ƙa'idan dole a samu hamza.
Amma ya kasance ba hamza ba ne, to za ta koma ɗayan wato darasin da muka gabatar na kan cewa maddu tabi'i ko. Wa imanu, shi ma ɗin imanu asalin shi wa imanu, shi ma hamza guda biyu ne, to sai aka tashili aka shafi ya koma da shi kai aka ibdalin shi aka ya koma menene, ma ya koma madda. Bi hamzataini, da hamza guda biyu, wa miqdaru maddihi, wato gwargwadon yadda za a ja mishi, za a tsawaita gurin yin masa madda, harkatani, shine kuma harka guda biyu. Kal maddi tabi'i, kamar madda ta ɗabi'a tana da harka guda biyu, to wannan shi ma ɗin harka biyu za a ja mishi. Amma dole ya kasance an samu hamza kafin menene madda ɗin. Wannan shine ƙarshen darasinmu na 17. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafi mana ka kuma fahimtar da mu. Annan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.